Tsaikon ciniki shine kawai ƙalubalen mu.
Rufe bodin Nijar da aka yi. Saboda mu muna tutiya da Nijar wajen sayo gero su zo su saya su kai ƙasarsu.
Masu mota da masu babur da suke ɗaukan kaya ma daga nan cikin kasuwa su kai cikin gari yanzu ya ƙaru.
Ba ko da yaushe muke ciniki ba, wani sa'in haka za a fito haka za a koma.
To alhamdulillah, yanzu dai an samu sauƙi a kan baya gaskiya. Inda yanzu an samu rage ya kai na 200 wani buhu, wani kuma an samu na 300. Tsaikon ciniki shine kawai ƙalubalen mu.
Abin da ya shafi ciniki yanzu a nan kasuwar Dawanau, rufe bodin Nijar da aka yi. Saboda mu muna tutiya da Nijar wajen sayo gero su zo su saya su kai ƙasarsu. Yanzu wannan ba gashi nan buhu ne a nan ba. To ɗan ƙarshen Najeriya ta arewa zai iya sayan sa kuma a sake lodo shi a dawo da shi nan.
Abin da ya kawo gudunmawa wajen ƙarin tashin wannan abun, wannan tsadar man fetur ɗin da aka ɗan yi, da dai tsadar wasu abubuwan da suka ɗan faffaru, ƙarancin kayan da suka ɗan yi, sabo bai zo ba, na shinkafa sabuwa bata zo ba, kuma kayan za su ɗan yi ƙaranci. Gaskiya shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da gudunmawa wajen tsadar kaya.
Yanzu dai kamar wannan wake da ya gani shine wanda ake cewa Kwankwaso. Yanzu dai muna sai da shi 1450. Maganar ciniki ana samu, alhamdulillah, kowa yana samun bakin rabon shi.
Kayan ya ɗan rage farashi ba kamar kwanaki ba, kuma yanzu sabo ya zo. Da dai yanzu kuma duba da yanayi kamfanuna da sauran masu ajiya wanda rumbunan su suka ƙare, su kuma yanzu za su taso, su za su tsawwala kayan kusan ya tashi ya sama.
Gaskiya a ɓangaren mu dole sai gwamnati ta sa baki ta ɗan taimaka sakamakon kayan abinci ɗan samu sauƙi, ta yi odar kayan abinci ta ɗan karyar, sannan kuma ma ta ɗan tallafa mana mu ƙananan 'yan kasuwa.
Ka san ita gyaɗa season ce, a lokacin ta riga ya zo dole za ka ga komai ta fi komai ciniki a kasuwa, ko ba haka ba ne? To kawai mu yanzu ƙalubalen mu kawai farahin hauhawar farahin kayayyaki na tsada kuɗin mota shine kawai a gaban mu, shine yafi damun mu yanzu. Inda ake ɗauko mana buhu ₦3,000 yanzu 6,000 ne, inda ake ɗaukowa ₦2,000 yanzu 1,000 har 1,500.
In ka je kasuwa yau, ka iya zuwa ka siyo kasuwa yau ka siyo kaza, ka koma ƙauyen sayowa ka tarar ta canja. Kayan na manoma wata ran ma su fito da shi, wata ma ba su fito da shi ba. Wata ran a samu kayan a kasuwa yayi yawa, ya fi masiyan yawa, a siya a bashi, dole i sauƙi. Wata ran kuma za ga masaya a kasuwa sun fi kayan yawa. An zo da kaya a mota, mutane 10 sun bi mota a guje, kowa ya ce ina so, kowa ya ce ina so. Zaka dole farashin kaya i sama.
A ƙa'idance babban buhu a biya mu ₦250, ƙaramin buhu a ba mu ₦200. Ba ko da yaushe muke ciniki ba, wani sa'in haka za a fito haka za a koma, wani sa'in kuma sai ka ga an yi aiki.
To in mun ƙara ma mutum sai ya ce maka da wanne zai ji, tsadan mai ko tsadar kaya? Kai da kake aikin wahala ba zai tausaya maka ba. Mafi akasari ba kowa ne yake da tausayin da zai ƙara maka ba gaskiya.